Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina, kashi na 30. A ƙarshen kashi na 29, mun tsaya ne a inda Inna Saratu da Inna Halima suka zo gaisuwar rasuwa gidan Baba Haladu, inda suka miƙa wa Rabi'atu Ummi. Ummi ta tashi da sauri ta je ta faɗa a jikin uwar goyonta, inda 'yan uwan Haruna suka ji daɗin abin da ya faru, ƙannensa su Maryam da Lubabatu, inda suka zauna tattaunawa kan yadda Rabi'atu ta riƙe Ummi da amana. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Rabi'a ta ce, "Ka yi wa ɗan wani ƙeta ka ci ribar mene a duniya inna? Baya ga ɗaukan haƙƙi, ba ka sani ba ko ɗan ne zai riƙe ka a rayuwa. Ke kika hango hakan Rabi'a? Ba ki ga yadda kishiyoyin uwaye ke nakasa 'ya'yan yanzu ba? Ya Allah, ko an mutu an bar musu riƙo, ko uwa ta rabu da uba, ta bar yara, idan aka haɗu da maras imani da tsoron Allah, zo ki ga uƙubar da sukan kasance ciki. Haka siddan saboda tsananin kishi." Maryam ta kalli Inna Saratu ta ce, "Shi Inna, ya Aminatu tunda ta bar gidan nan ta watsar da mu, ko 'yar wayar nan ba ta bugowa mu gaisa." Inna ta amsa, "Tana lafiya, zan faɗa mata saƙonki in Allah ya yarda." Ita dai Aminatun da muka ji labarin tana can gidan masu kuɗi tana ga aiki? Wata mata ce can da ke zaune gefe ta tsomo bakinta cikin hirarsu. Maganarta ta harzuƙa Lubabatu. To sai me idan haka ne? Ai gara ta zama 'yar aiki, sana'a ce ba ta yi zaman tsegumi da gulma ba. Su Inna dai suka miƙe suka ƙarasa wajen su Gwaggo Dudu suka yi musu gaisuwa, kana suka shiga wajen Ladi da har zuwa lokacin bata wani wartsake ba. Ga dukan masassara, ga na rashi, idanunta duk sun kumbure, ga sauran yara a kwance, babu wanda ya ji dama, don haka sama-sama take amsa gaisuwar mutane ta koma ta jingina ta rintsa idanu. Gwaggo Dudu ta so ta baje faifan gulmar su Inna Saratu, amma su Maryam suka kwaɓe ta, dole ta yi shiru. Maryam ɗin ce ma ta yi ta faɗan ita bata ga amfanin zaman makokin da za a zauna a yi ta tsegumi ba ana hira. Wani lokacin mutum ya ji kamar gidan biki ma ake, saboda za ka ga jama'a sun taru sai cin abinci da surutu. Wani gidan ma ka ga har gasar kai abincin sadaka ake yi. Ko idan an kai, masu zaman makokin su rinƙa zaɓe suna rige-rigen amsar abincin gidan wani attajiri ko makamancin haka. Sai ku ga gungu-gungu na jama'a duk ana zazzaune ana hirar duniya. Masu juyayi da alhinin sai waɗanda abin ya shafa sosai. Wani lokacin kuwa har da su ake labari, abu zallan takaici. Ubangiji ya yafe mana kurakuranmu. Kamar yadda ta ce, bayan sallar isha'i Lubabatu ta ja Maryam zuwa ɗakin Ladi. Su ne masu daman cikin 'ya'yan Baba Haladu, kuma su bayan sun yi aure kowaccensu ta shiga makarantar Islamiyya ta matan aure. Suna hulɗa da masu ilimin zamani sosai, har sun yanke shawarar shiga makarantar koyon yaƙi da jahilci, tunda da amincewar mazajensu. Aƙidar mahaifinsu ba mai tasiri ba ne a gare su yanzu. Ƙanin mahaifinsu ya rinƙa jinjina kai ya ce, "Ai ba na ƙi batunku ba ne, ni kaina na yanke shawarar kai su asibiti gobe, amma tashin hankalin da za mu yi da Magaji shi ne nake ji nake fargaba. Yanzu haka fa ya ɗaura gaba da Yahaya dalilin sun je asibitin masu ciwon gauɗe." Maryam ta gyara zama, haƙiƙa tashin hankali babu daɗi kuma abin gudu ne, amma idan ba ana jajircewa ba, yaushe ne Baba zai sassauto daga mugayyar aƙidar shi ya tafi daidai da zamani? Yaushe ne mu cikin gidan nan za mu samu canjin rayuwa? Ni ma shi ne nake son sani, yaushe ne mu iyalansa za mu fito daga cikin duhu mu dawo cikin haske Baba? Sani ya ce, "Ko ku da zai ji cewan da hannayenku ciki, Allah kaɗai ya san gumurzun da za ku yi da shi. Kar wannan ya dame ka, kai dai yi wa iyalinka abin da ya dace. Mu kuma a hankali za mu rinƙa tafiyar da shi," in ji Lubabatu. Maryam ta gyaɗa kai, Allah sarki Aminatu, duk irin wayar da kai da luras da ku da ta rinƙa yi kenan kuka ƙi fahimtar ta da gangan saboda ƙin jininta da kuka sanya wa zukatanku.
To ga shi nan ɗaya bayan ɗaya kuna ganewa, Maryam ta mayar da martani. Can ƙasan maƙoshin Ladi ta amsa, nadama ce fal a tattare da ni na irin shirmen da muka yi ta zuba wa Aminatu. Sai dai ta bi mu da ido, wani lokaci ta yi murmushi, alamun ta ƙyale mu da baƙar aniyarmu. Ni Ladi duk abin da ya same ni babu kaico tunda ni na sa kuɗina na sayo. Kar ki sa wannan a zuci, kowa na kuskure, matsalar ku rashin ilimin addini. Da Allah zai sa ku shiga Islamiyya ta matan aure da kun rage abubuwa da daman gaske. Ta batun karatu aka yi yanzu, in ji Sani. Ku dai bari har a ga lafiya ta samu, sannan hankali ya kwanta. Lafiya kiwonta ake yi tamkar ragon layya, Baba, in ji Lubabatu. Kun ga har da ƙazanta ke ƙara sanya in cuta ta shigo gidanmu samun ta fita sai an ci kwakwa. Ai kam ya zama wajibi mu gyara a hankali. To ku da kuka sa ni gaba kuna tsatstsaga ta da wayo, na fara fahimtar manufarku. Allah ya muku albarka. Na ɗauki 'yan kwanaki ina tunanin yadda za a yi in tunkari Rabi'a da batun komawa makarantar Islamiyya. Ba domin komai ba sai fargabar yadda za ta ɗauki al'amarin, ko dai ta ga ina mata shishshigi da katsalandan a rayuwarta, ko kuma ta ga kamar ina son haɗa ta da mijinta ne. To amma har ga Allah ni na san idan hakan ya tabbata ta samu ilimi ba ƙaramin jihadi muka yi ba, wanda ina sa ran zai iya zama sanadiyyar kawo canjin wasu daga cikin halayen mijinta, waɗanda idan sun gyaru za su taimaka wajen inganta tarbiyyar ɗiyata. Na gama tunanina kaf na yanke shawarar yin yadda su anty suka umarce ni. Allah ka gani, na faɗi a fili da niyyar alkhairi zan yi wannan yaƙi, don haka ina neman agaji a gare ka. Kati na loda har na 1000, sa'an nan na daidaici lokacin da na san mijinta ya yi nisa da gida na kira Rabi'a. Anty Amina na yi fushi, abin da ta fara faɗa min kenan. Bayan ta ɗaga wayar mun gama gaisawa. Na yi ɗan dariya, da na yi laifin me Antin Ummi? Rabi'a ta ce, da kika ji na yi yaji ko ki kira ki ji dalilina, kawai sai kika share ni. Lallai ban kyauta ba, na amsa laifina. Amma ke idan ban da abinki wa ke son jin sirrin mata da miji in ba kicihi ba? Kuma ke don Allah kin ga ya dace in kira musamman domin haka? Ai sai ki ce wataƙila ina murna ko son jin ƙwaƙwaf. Kin dai san na san duk wata haukar da yake na son in dawo hannunsa ko? Eh, na san komi, amma wallahi sam ba na kishinki, zuciyata ba ta ɗauke ki a matsayin kishiya ba sai 'yar uwa, wanda ko da kin yanke shawarar dawowa gidan Haruna nan gaba, matsayin matarsa ba zan canza miki matsayi ba. Na yi saurin faɗin Allah ya kyauta ya kuma tsare ni da tafiyar kura Rabi'a. Tafiyar kura kuma Anty Amina? Eh mana, in yi gaba in dawo baya, shi nake nufi. Yanzu kuma tun da kin yi haƙuri kin dawo, Allah ya ƙara miki juriyan zama da mijinki. Ki yi ta mishi addu'ar neman shiriya. Ta yi ƙwata. Kwaɗa min mari fa ya yi Anty Amina. Ni kuwa na ce ba ke ce da ya raina ba. Na rama. Asha Antin Ummi. Kin roƙi Allah gafara ko? Ta ja tsuki. Kin ga wa'azinki ba zai min tasiri ba matuƙar ba zai canza ba. Da duk ya nemi duka na sai inda ƙarfina ya ƙare. Ga damar da nake nema ta samu, don haka na ɗan yi shiru kafin in ci gaba da aiwatar da ƙudurina. Cikin azanci da hikima na fara mata magana. To ai ke Rabi'a, rayuwar aure bai dace ta dawwama a haka ɗin nan yadda kuke yi da mijinki ba. Muddin kuna neman shiga aljanna. Hakan ba zai samu ba sai da zama irin yadda addininmu na Islama ya gindaya mana. Idan kin nutsu ke kanki za ki gane cewa yanayin zaman auren da kuke yi yana da gyara ƙwarai. To ai ba laifina ne ba, kin san komi game da halin Haruna, me baki yi ba don ya gyara, amma kullum sai ƙara shigewa cikin duhu yake yi, jahilci na cinsa. Dalilin kenan da na ga ya dace ki sake salon gyara shi, ba ya faɗi ki mayar ko ya dake ki ki rama shi ne burgewa ba, a'a. Ni ma na katse ta. Ta yi shiru tana saurare na kafin ta ce, to ina dabara, me ya dace in yi, don ni ma wallahi na gaji da faɗa. Kullum ana kallo na maras tarbiyya, alhali duk haƙurin mace ta zauna da Haruna sai ya kai ta maƙura. Na ja numfashi. Rabi'a, me zai hana ki shiga makarantar Islamiyya ta matan aure? Ki ƙaro ilimin addininki, ki ƙara sanin yadda za ki bauta wa Ubangijinki da zaman aure kanshi.
Ta yi ɗif har na fara zaton abin da nake gudu za ta ce, zuwa can ta ce, "Shawarar nan ta yi saboda na san ba za ki taɓa cutar da ni ba. Amma ke Anty Amina, ko ina son yin hakan wannan masifaffen tsohon ya zan yi da shi?" Na yi dariya, "Baba Haladun kike kira masifaffe? Ni kuwa ina ganin kamar in har mijinki ya amince nashi mai sauƙi ne a wajenki." Ta yi dariya, "Da gaskiyarki don na zama musu alaƙaƙai shi da Gwaggo Dudu. Amma shi ma Harunan muna 'yar tsami, tun da na dawo gaba yake yi da ni, ko ɗakina bai kwana sai ɗakinki. Na ce kafin ya yi min ya aikata miki kwatankwacinsa, duk maimaitawa ne ya kai. Don haka ko iskar da ta kwaso shi ma ba ta dame ni ba, balle ta sa in ji ɗari. Babu abin da zai gyara halayensa sai ilimi, domin kuwa shi ne hasken rayuwa. Sa'an nan malamai sun ce wasu daga cikin hanyoyin tsira shi ne mutum ya yi karatu. Idan Allah ya yi ya fahimta ya yi amfani da karatun. Mutum ya yi don Allah Subhanahu wa ta'ala ya kuma yi koyi da manzonsa. Sa'an nan duk abin da zai yi, ya yi ƙoƙarin yin mai kyau, ya guji maras kyau. Ni a ganina in har za ki jajirce wa zuciyarki, ki tsaya tsayin daka, ki nemi yardar mijinki, ki tsunduma neman ilimin addini, kina yi kina jin ra'ayinsa shi ma ya koma ya nemi ilimi don ku gyara zamantakewar aurenku. Ku ji daɗin zaman duniya da neman tsira gobe ƙiyama. Idan kun samu zuri'a za ku iya ba su ingantacciyar tarbiyya yadda za su yi alfaharin fitowa tsatson iyayen ƙwarai. Amma idan ba ki yi wani yunƙurin canza al'amarin ba, yadda kuke tafiyar da rayuwarku, haka za ku yi ta dawwama cikin duhun kai. Jahilci ya dabaibaye ku. Kin ga dai yadda su Baba Haladu ke tafiyar da harkokinsu na yau da kullum babu sha'awa ko kaɗan. Rabi'a ta amince da batuna nan da nan, har ta furta, "Ba domin shawarwarin da kike bani ba da na daɗe da ajiye auren nan in huta, don Allah ya san ban iya haƙuri in iya zaman da kika yi da shi a haka." Na yi hanzarin dakatar da ita, "Idan kin yi haka ba ki ci ribar komai ba gaskiya. Ki cire batun rabuwa da shi, ki ɗaura ɗamarar gyara rayuwarku in zai yiwu har da na mutanen gidan ta hanyar da kika ga ya dace. Ki yi yaƙi da jahilcin mutanen gidan Baba, amma hakan ba zai yiwu ba sai idan ke ɗin kanki kin sami naki ilimin gwargwado. Kar in sake jin wai kin yi yaji, don Allah hakan na rage wa mace mutuncinta a idon mijinta da danginsa. Wai ke Anty Amina wace irin mutum ce ke?" Na yi dariya. "Kin riga kin san ni ko wace ce, don haka ba ni da amsar ki. Idan kin yanke shawara ki neme ni ki faɗa min, zan taimaka miki da kuɗin sayen fom ɗin makaranta, littattafai da hijabai in Allah ya yarda." Ina jin yadda ta daka tsalle har da wani ɗan ihunta na murna. "Sai Anty Amina, na gode da karamci. Duk ranar da Haruna ya ajiye gabar zan mishi magana sai in sanar da ke yadda muka yi." Na rufe baki, "Ban ce ki bari kowa ya san ina da hannu cikin lamarin nan ba. Kuma na lura ba kya jin magana ashe, tunda na luras da ke illar gaba da musulmi ba ki bari ba. Ke ba ki san akwai jahili wawa ko sakarai ba? Ki daina biye wa mijinki kuna tarayya wajen saɓon Allah. Aikinki ne ki rinƙa sa shi a hanya har kullum. Kin ji ɗaya daga cikin dalilin da ya sa nake son ki koma makarantar, ke kanki kina neman gyara." "Zan yi ƙoƙari insha Allahu anty," ta faɗi a nutse. Na ja numfashi, "Kuma ki yi haƙuri ki nemi mijinki ku shirya, ke ki yanke gabar, ko ba komai kina da lada. Bayan haka maso ɗan tsuntsu shi ke bin sa da jifa. Na san halin Haruna, lallai hutsun mutum ne amma yana shakkar ki, don haka ki yi amfani da wannan damar ki gyara rayuwarku. Kar ki kai kanki wuta ta hanyar yi mishi tsaurin ido da rashin biyayya. Ki sani babu ruwan Allah da mugun halinsa. Idan an je lahira kowa tasa ta fisshe shi ne. Don haka ki kiyaye, kin ji 'yar uwa?" Nan kuɗina suka ƙare, dole na kashe wayar ina jin Rabi'a na ta zuba min godiya. Na koma na jingine tare da rumtse idanuna ina tunanin kwasar karen mahaukaciyar da Rabi'a za ta yi da su Baba Haladu da zarar ta bayyanar da ƙudurinta. Ya Allah ka taimake ta, ka yi mata jagoranci ta tsamo kanta da mutanen gidansu daga halaka. Kazalika ka inganta rayuwar ‘yata Maimunatu ba don wayo ko dabara ta ba. A fili nake addu'ar, don haka na ji muryar Hajiya tana amsa min da amin.
Na yi hanzarin waiwaye, ban ji shigowarki ɗakin ba, Hajiya ta, kina son wani abu ne? Ta ƙaraso cikin ɗakinmu ta zauna a bakin gadonmu. Ba na son komi, baƙi dai za mu yi gobe. Na shigo mu tsara abincin da za mu tarbe su da shi gobe idan Allah ya kai mu. Ya danganta da waɗanne irin baƙi ne. Ta faɗaɗa murmushinta. Hajiya ta ce da sauran 'yan uwana za su taho daga Kaduna. Cike da murna na ce, ashe muna da manyan baƙi, tabɗijan, bari in miƙe, shiga kasuwa ya gan mu kenan. Ta ce, daɗina da ke wani lokacin wutar ciki. Ina ce muna da komi a sto? Muna da shi, amma ba a rasa sayo fresh fish da su ɗanyen kuɓewa ba. Na san Hajiyarki na son tuwon semolina da miyar ɗanyen kuɓewa. Anty Sabuwa na son ta ci ɗan wake da safe. Zan haɗo da garin da kaina. Anty Balaraba kuma. Ya isa haka don Allah, ni ashe da catering na kai ki ƙasar America kika karanto, da kowa ya huta, ta faɗi cikin jin daɗin yadda ta ji na riƙe dukkan nau'in abincin da 'yan uwanta ke so. Na yi dariya na ce, idan kin ce in canza, yanzun nan sai in canza, duk yadda kike so hakan za a yi. Ta girgiza kai, no, kin fi dacewa da malamar jinya saboda kina da tausayi a cikin ranki. Marasa lafiya za su ji daɗin aikinki idan Allah ya kai ki matsayin kulawa da su. Ubangiji ya bi bakinki, na gode da ƙwarin gwiwar da kike bani. Ta miƙe tsaye, na bi bayanta da kallo tare da shaƙar turarenta mai daɗin ƙamshi. Kamar kullum yau ma doguwar rigar ce ta sa amma ta atamfa Holland mai ruwan ɗanyen haki da ratsin ƙwaiduwar ƙwai. Ta amshi jikinta sosai, nan da nan tausayinta ya ƙara zurfi cikin raina. Ga gayu ga ciwo, ya Allah ka ba wannan baiwa taka lafiya, ka ƙara mata tsawon rayuwa. Na faɗi a zuci idanuna cike da ƙwalla. Kin tsunduma tunanin naki na fama kenan, to ni na yi nan idan Hafsat ta dawo ku shirya zuwa kasuwan. Kuma Allah ya ba antin Ummi nasara ya ɗora ta kan mijinta da mahaifinsa. Sai da ta gama kintsa komai na karin kumallon safe ta ɗauka ta isko mijinta a ɗakin jinka ta sallama ya ƙi amsawa ta yi kamar ta juya ta ƙyale shi ta tuna nasihohin da Aminatu ta yi mata. Don haka ta daure ta kutsa kai cikin ɗakin ta ajiye farantin abincin kana ta nemi gefen katifar da yake kwance ya yi rigingine yana kallon sama. Ya yi kamar bai ganta ba ma balle ya motsa. Ina kwana? Ta ƙara ƙasƙantar da kanta duk da ita ma zuciyarta tafasa take ganin wulaƙancin da yake mata. Idan ba za ka amsa gaisuwata ba, tashi ka yi karin kumallo. Ga zahahe nan da kunu na aika an sayo maka. Jin haka ya sa ya tashi zaune ya gyara. Bai dai ce mata komi ba har ta matsa da abincin kusa da shi. Ta buɗe samirar da kanta, ƙanshin man shanu da miyar kuka suka doki hancinsa. Ya fito da harshe ya lashe leɓɓansa alamun dai miyansa ya tsinke. Ya miƙa hannu zai saka cikin abincin ta yi saurin faɗin, ka manta baka wanke hannunka ba fa. Ya miƙe gwanin ban mamaki ya fita ya wanko hannu ya dawo ya harɗe ya fara kantarar loma tana kallon yadda yake haɗiyar loman tuwon shinkafar babu ko taunawa. Sai ta miƙe tsam za ta fita ya ɗago da sauri. Ina kuma kika yi? Ta yi ɗan murmushi a ciki ɗan rainin wayo ta faɗi a cikin zuciyarta kafin ta koma ta zauna ta ce, ɗakina zan koma don ban ga amfanin zaman ba tunda har yanzu gaba kake da ni. Ya yi ɗan shiru kafin ya lashe yatsunsa da ya kwarfo miya. Ke kika ja in yi gaba da ke Rabi'a? Ko ina kika taɓa jin mace ta mari mijinta oho? Sai dai ko in miji ya ba matarsa kashi in ta yi mishi rashin ɗa'a. Ta duƙar da kai, na ji, ai na yi nadama, amma kai ma kar ka sake dukana. Don Allah bai ce ko na yi maka laifi ka dake ni iya ƙarfinka ba, cewa aka yi ko za ka yi dukan ka yi da gefen riganka. Gefen riga kuma? Ya faɗi cikin ɗaga murya. Yaushe mace za ta ji a jikinta ta gyara kuskurenta? Ai sai ta ɗauka ma wasa ce nake mata. Ta taɓa baki. Ka san matsalar mu ni da kai? Ya girgiza mata kai. Ta matsa kusa da shi. To saurare ni ka ji na Anty Amina. Ai ni ma ina taya ka addu'ar Allah ya dawo da ita gidan nan ko hankalinka ya kwanta. Ya yaƙe haƙora cikin dariya. Ƙarya kike yi Rabi'a.
Ke ce za ki yi addu'ar kishiyarki ta dawo bayan ta bar miki ni kina ta gasa ni? Wallahi da gaske nake yi, ka fi kowa sanin ba na kishi da Anty Amina. Ya gyara zama, na yadda tun da har na rinƙa tuhumar ko asiri ta yi miki kika fi girmama ta a kaina ni mijinki. Amma yanzu na gane halinta ne ya sa kike ƙaunarta. Aminta ko? Ta tuntsire da dariya. Na fi ka kewarta Haruna, amma me zai hana mu dukufa addu'a ni da kai tunda an bi boka buƙata bata biya ba. Mu juya akalar neman biyan buƙatarmu wajen malaman ƙwarai da za su taya mu addu'ar mana. Haruna ya ɓata rai. Ba ki da labarin su malaman ƙwaran da kike zance ne suka fara ɓata lamarin? Su suka ce wai aure ya haramta tsakanina da Amina tunda na yi mata saki uku. Ta jinjina, ka daina ɓacin rai tunda mu ma muna iya addu'o'in da suka iya. Ya sosa ƙeya, to ai kin ji inda za a kashe ni, har gara ke kin yi karatun allo, kin yi nisa, ni ko hizifi guda ban haɗa ba na gudu daga makarantar. Rabi'a ta gyara zama, akwai mafita in don wannan ne. Haruna ya kalle ta a ƙagare, kamar yaya? Ta muskuta kafin ta ce, ka amince min in shiga makarantar Islamiyya ta matan aure, in koyo addu'o'in da suka dace in dawo in rinƙa koya maka muna yi. Ki ce min kina neman tayar da bam cikin gidan. Ki koma Islamiyya in yi yaya da baba bayan kin san ko yanzu fushi yake da ni don na ƙi kwashe kayan Aminatu in aika mata da abinta. Bai san sanyi-sanyi nake ji idan ina ganin su ba. Ko irin 'yan batutuwan da mijinta yake yi kan tsohuwar matarsa ba su sa Rabi'a ta ji tsanar Aminatu ya shige ta ba. Alhalin mun san kowace mace na da irin kishi, amma Allah ya yaye mata har ya sa ko zai shekara yabon tsohuwar matarsa ko a jikinta wai an tsikari kakkausa. Ta kalle sa, ƙarfin addu'a zai hana Baba Haladu yin duk wani masifa da kake gudu. Kuma ma dai in tambaye ka, tsakaninka da Allah kai baka isa ka zartas da hukunci kan iyalinka ba sai Baba ya sanya maka hannu, sai ka ce wani ƙaramin yaro da bai mallaki hankalinsa ba? Ka fahimci kai Allah ya ɗora wa duk wasu haƙoƙi na iyalinka. Shi Baba dole ka yi mishi biyayya matsayinsa na mahaifinka, amma al'amarin iyalinka ba huruminsa ba ne. Saboda haka ni amincewarka kawai nake buƙata, idan ka yarda babu ruwana da kowa. Ni ma gaskiya nakan riƙa tunanin anya baya min katsalandan cikin harkokin iyalina? Amma dole nake haƙuri saboda gudun faɗan shi, kin san dai halinsa. Ta gyaɗa kai, na sani, sai dai bai kamata a ƙyale shi a yi ta tafiya haka ba. Shi ma akwai buƙatar a tsamo shi daga cikin duhun jahilci wanda shi ne silar aikata abubuwan da yake yi. Gaskiya ina son zuwa makaranta ko ma gyara rayuwar aurenmu. Ina son in zama mace ta gari a gare ka, mai ladabi da biyayya kamar yadda Aminatu ta kasance. Ina sha'awar ni ma ka rinƙa yabona kamar yadda kake yabonta. Amma hakan ba zai yiwu ba sai na samu ilimi, na san irin dokokin aure da kuma yadda ya kamata in rinƙa bi ina kyautata maka. Ko me ka ce? Nan da nan ta ci lagonsa da kissa irin nata. Sai ga Haruna na gyaɗa kai kamar kiski yana batunki babu ja, hakan za a yi. Yaushe kike son fara tafiya makarantar? Da jin haka ta faɗa jikinsa tana murna. Sai na tafi na amso takardar da ake cikawa tukunna, idan ka taimaka ka bani kuɗin sayan, kuma har da kuɗi ake biya wata-wata. Duk kana iyawa masoyina? Me zai hana? Ya kike son? Ki tambayo nawa ne kuɗin, in na dawo kasuwa zan baki. Ni ina ganin kowa ba zan faɗa wa za ki makaranta ba, sai dai su ga kina ɗaukar jakarki kina fita. Amma ya za mu yi da Ummi? Ko can na san mijina jarumin maza ne, don haka nake son ka. Na gode da ƙoƙari da goyon baya. Daga yau na yi maka alƙawarin ban ƙara faɗa da kai. Ummi kuwa wajen Gwaggo Habi zan rinƙa barinta har in je in dawo. Yauwa, kin kuwa kawo dabara. Ta miƙe tsaye ya bi ta da kallo. Ina kuma za ki muna hirar masoya? Ta yi masa fari da idanu. Za ni in ɗora maka ruwan wanka, ka san yau Juma'a. Ko ba za ka yi min kwalliya in gan ka ras ba? Kamar zamanmu ya ɗore a haka, Haruna ya faɗi cikin shauƙin soyayya. Rabi'a ta ce, nan gaba za mu fi hakan ma in ka bani haɗin kai.
Kasancewar yau Juma'a ce ya sa Baba Haladu ya sha kwalliya da wata rinanniyar sabuwar shaddarsa mai ruwan bula, bayan ya sa hula ya kawo malfa ya ɗora bisa kansa. Ya fito daga cikin gidansa yana takawa ɗaiɗai yana busar iska, ya nufi hanyar masallacin da ake kira masallacin Yalwa Gadar, wanda yake tsakanin unguwarsu Kalhu da Emiya Yahaya. Yana tafe yana jan wata zabgegiyar tasbaha, ko me yake faɗa oho. Bai yi nisa da tafiya ba ya ji ana kiransa, ya ja ya tsaya tare da waiwayen bayansa. Baba Sani ne ke ɗago mishi hannu yana kuma ƙara sauri domin ya cin masa. Haladu, yau sauri kake haka baka tsaya mun wuce masallacin tare ba? Baba Sani yake yi wa amininsa magana cikin raha. Sai da ya gyara malfarsa kafin ya amsa. Ka san na fi son in ganni cikin jerin sahun farko, don haka ba na son nawa. Kana da gaskiya, ni ma don ganin wai tare muke tafiya, amma babu komi, fatanmu Allah ya amshi ibadunmu. Suka jera suka ci gaba da tafiya, babu wanda ya ƙara cewa ɗan uwansa ƙala. Da alamun yau Baba Haladu tsiya yake ji, shi kuma Baba Sani bai kula ba. A haka suka isa suka samu wuri, amma a sahu na biyu saboda cikar da masallacin ya fara yi. Suka zauna har liman ya fara huɗubarsa ta Juma'a. Aka yi sallah aka ƙare lafiya. Bayan sun fito, Baba Sani ya tsaya daga gefe, ya sayi dabino ya ce a yi mishi leda biyu. Ana cikin ƙullawa sai ga mahaifin Rabi'a ya fito daga cikin masallacin shi ma. Yana ganin tsofaffin biyu ya miƙa musu hannu suka yi wa juna musabaha da barka da Juma'a. Baba Sani ya juya wajen mai sayar da dabino ya ce, "Ka ga, ƙaro mun kwano guda tunda mun zama mu uku." Aka ba shi ya biya kuɗin sannan ya miƙa wa Baba Haladu leda ɗaya, sirikinsu leda guda. Madalla, Allah ya ba mu albarkar wannan rana, in ji mahaifin Rabi'a. Baba Haladu ya amsa, a falalu Juma'a ba, ka ga gara da Allah ya haɗa mu yanzu, don da ina shirin tahowa gidanka mu ɗan keɓe daga can. Su duka uku suka nemi wuri suka tsaya. Mahaifin Rabi'a ya kalli Baba Haladu ya ce, "Haruna ya isar maka da saƙona kuwa?" Baba Haladu ya yi tsuki, wannan yaro da ya zama sususu, ya koma ɗan balale, ya ƙyale matarsa tana yadda take so cikin gidana? Dattijon ya kalli Baba Haladu. Maganar ka jirwaye ne kake mai kamar wanka, shi Haruna halan tarbiyyar da kai masa kenan, da kake ƙyale sa yana samun 'ya'yan mutane yana duka saboda zalunci. Baba Sani ya gyara murya, manya ba sa yin haka nan dai, a yi haƙuri. Baba Haladu ya hasala, ƙyale su Sani, wataƙila sai mun yi wankin ɗan Kanoma da shi zai fahimci wane ne Haladu. Duk ranar da ɗanka ya sake dukan 'yata kana gani baka tsawata ba, kotu za ta raba mu da ku. Ba sai ka ci gaba da magana ba, tuni na yi da na sanin amincewa a auro ɗiyarka. Baba Sani ya riƙo hannun Baba Haladu, kana yi wa albarkar Shehu ka bar zancen nan, yara kuma Allah ya shirye su. Na yi maka murna da Allah ya raba 'yarka da gidan wannan tijararren tsohon, in ji mahaifin Rabi'a. Baba Haladu ya kaɗa kai. Na yarda wajenka 'yarka ta gado rashin mutunci, amma a juri zuwa rafi. Ka gan ni nan? Don in sako maka ita ba ƙaramin aikina ba ne. Je ka sako min abata tunda da kai na ɗaura mata auren, zancen wofi. Baba Sani ya koma gefe yana kallon yadda iyaye ke musanyar miyau dalilin ƙauna, ba irinsa da ya rinƙa bin na Haladu yana cin mutuncin nashi 'ya'yan akan abin da bai taka kara ya karya ba. Wani lokaci ma ko tashi ke da gaskiya yakan rufe idanu ya ci mata zarafi saboda abota a nashi wautan. To gaskiya ta canza zani, daga yau ba zai ƙara yarda a ci zarafinsu haka siddan ba. Ya sake yunƙurin kashe wutar da ta ruru tsakanin surukan biyu, aka samu da ƙyar suka haƙure, kowa ya san inda dare ya yi masa. Baba Haladu ya dawo gida da takaicin abin da ya faru a masallaci. Bai shiga gida ba, ya ja tunga ya tsaya a ƙofar gida yana jiran ɗanshi. Baba Sani ya zauna kusa da shi ya ce, "Niyyata in wuce gida, amma na ga har yanzu ranka a ɓace yake. Anya Haladu, biri na mai? Babba da kau da kai aka san shi. Ka daina shiga cikin harkar yara, tunda ba mu cin zamaninmu mu ci nasu." Baba Haladu ya cije ya ce, "Haba Sani, ko kai ka ga rashin mutuncin da matar Haruna ke yi, sai ka tanka balle ni.
Ai na yi haƙuri da ban sake ta ba tuni. Shi kenan da abu ya taso ba a tsayawa a yi gyara sai saki? Idan kana yin haka mata nawa kake son Haruna ya tara? Baba Sani ya tambaya.